Tare da sallama masu kallon mu, barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a tare da ku a cikin shirin nan na Biki Bidiri, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Tozali TV, wacce take wasu shirye-shiryenta a nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda aka sani, shirin Biki Bidiri shiri ne da yake fita, ko in ce kafar gidan talabijin na Tozali take fita domin kawo muku bukukuwan da suka yi shura a cikin Abuja da ma kewayen Abuja. Yau ma kamar yadda aka saba, mun leƙa zuwa bikin a Hafsat tare da kuma angonta Ahmed, inda muka kawo muku yadda aka gudanar da bikin kamu tare da kuma dina. Amma fa ba ni kaɗai bace wata muka ziyarci wannan bikin, a tare da ni akwai abokiyar aiki na
Alawiya Ismail.
Alawiya, barka da haka.
Barka dai.
Ga mu a cikin shirin Biki Bidiri.
Kwarai da gaske.
Inda yau muka je muka leƙo a zan iya cewa City Park, muka ɗauko bikin auren Hafsat da kuma angonta Ahmed.
Kwarai da gaske.
Wadda aka gudanar da kamu zan iya cewa a ranar 22 ga watan Agusta shekarar 2025, wadda ke kanki kin je kin ga yadda bikin ya kama
ko ya kasance da yanda aka ƙawata bikin, da yanda dangin amarya, ango da dai sauransu, kowa dai da irin ashoban shi ma. Abin da na fara kula a bikin kenan, a ƙawayen amarya ashoban su daban, sannan kuma su kansu ƙannanta maza da yayyanta su ma ashoban su daban.
Abin da ma ya fi burge ni shine a kasancewar yadda su yayin amaryan da maza kenan da matayen su, irin shigan da suka yi, yadda suka sanya
zambura. Kawai kina kallon wa'innan kin san suna da wani kusanci da wannan
sosai. Sannan kuma a biki yayi biki yadda an ƙawata shi da anko, zan iya cewa ba ɗaiɗaikun guraren da zaki je ba tare da kin kalla mutum da anko ya gita ba.
Sannan kuma ga su asalin ankon bikin, major one ɗin kenan, kin san manyan mata haka kika dinga ganin su da ankon nan na atamfar nan, kowace da irin shigarta, kowace da irin
tata, An dai baza capacity. To masu kallo, wannan bikin dai an fara shi ne da bikin kamu kamar yadda muka gaya muku, wadda aka gudanar a ranar 23 ga watan Agustan shekara 2023. Ga dai yadda bikin kamun ya kasance. To masu kallon mu, barkamu da daga shimfiɗar bikin kamu kenan a daidai wannan lokaci, inda Alawiya za mu je kai tsaye ga shigowar amarya, ango da yayyanta. Da abin da ya fi ɗaukan hankali na shine yadda na ga a salon zamani da aka ɗauko, mahaifiyar ce ta rako amaryar ma kai tsaye cikin bikin kamu.
Gaskiya an fitar da wani sabon salo wanda mutane da yawa ba su saba yin shi ba. Kin san kowane mai shirya biki yana da irin yanayin yadda yake fitar da nashi tsarin saboda ya bambanta da wasu. Kin san yawanci dama an fara ajiye ɗabi'ar ƙawayen amarya su rako amarya cikin taron wajen biki. Wani zubin zaki ga an ɗauki wasu daga cikin yayyanta ko mata sun shigo da ita. Wani zubin kuma sai ki ga aunties sun shigo da amarya. Wani zubin kuma zaki ga ƙannanta mata ko maza haka su ma sun shigo da ita. To a wannan karan kuma
sai muka kalla mahaifiyar amarya.
Amarya ce ta shigo da ita, kuma abin ya ƙawata, babu wani hayaniya. Ita da mamanta suka shigo nutsuwa da kamala, babu wani hayaniyar rawa ba ko kiɗa.
cikin
Kuma kin san ita amarya Hafsa, gaskiya duk da dama Fulani ne, akwai kunya, wannan kunya tana tattare da ita. Irin kin san amare wani zubin zaki ga irin Irin ana ana bikin aure da ne fa, magana ake ta aure na.
Ana ɗan kawai biki,
To ita in kika ganta irin
A nutse, kuma abun burgewa ma bikin ma ba a yi wani irin wani rawa sosai haka.
Masu kallo ma sun hango inda amarya na take taka rawa, to za
Za mu
gaskiya irin a nutse, tana da nutsuwa sosai da sosai gaskiya.
Gaskiya, gaskiya, har Allah.
Irin takun ma da take irin kanta ma a ya ba ta dagowa fa.
Hankali, Gaskiya. To haka yi masu kallon, bari mu zo ga yadda shigowar amarya, ango da yayyunta ya kasance, har ma da aunties na amarya, inda fa an baza capacity a wannan bikin. Ga dai yadda shigowar tasu ta kasance.
Hajiya da mamanta na gwamnati Hajiya Rukayya Adda. Hajiya mama, sannu da hidima, sannu da ƙoƙari, uwa amarya gagara gasa. Uwa amarya mai dabara. Kin yi tashi, kin yi targagi. Kaga taku na uwar amarya, giwar sayan jama'are.
Amarya Hafsat ta shigo cikin ɗakin taro cikin rakiyar mahaifiyarta, sanye da zane mai launin zinariya da ja, tare da ado na zamani da kwalliya mai ƙayatarwa. Ana ta busa algaita da kiɗa mai ratsa zuciya. Daga bisani ƙawayen amarya cikin ƙawa da kwalliya na musamman suka take musu baya. Yayyun amarya da matayensu ba a bar su a baya ba gurin shiga da ado na musamman tare da marawa ƙanwarsu baya. To madalla masu kallon mu, da fatan kun kalli yadda aka baza capacity. Kamar yadda muka gaya muku, salo yakan canza, wadda fa da dama gashi zan iya cewa mun gani a tashin farko. Ni gaskiya zan iya cewa wannan shine bikin da na fara ganin wai aka shigo, mahaifiyar amarya ta shigo da amarya.
San wani abu da na daɗa lura da shi a wannan biki, yanayin yadda aka tsara bikin, akwai kowanne akwai aikinsa, akwai gurbin da aka ajiye shi, akwai abin da zai yi.
Aikinsa, Zai
Kin ga tun daga gate in kin taho, akwai officials wanda suka shirya bikin, wanda suka tsara fitar da bikin, event planners kenan.
Shirya bikin,
Za ki ga da wani tag ɗinsu na official, kuma a cikin official ɗin ma da ankon su.
Official, kuma da
Sannan a cikin official ɗin ma akwai dangin amarya, ni dai a yanda ni observe. To irin komai daki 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 suke bin sa.
Daki, daki.
Kuma idan aka zo dai wajen kulu washrabu,
Ali abu ya
san kowa irin abincin daki.
Gaskiya an haɗa wani kana suka lasu da wace, an haɗa wata taliya ni ce da ta wani wace.
Ta ƙasar waje ce, kai da Allah, ta ƙasar waje ce, kin gane ai. Ga wani salad kuma kafin nan kin san sai da.
Aka ɗan kawo small chops.
Gaskiya aka ɗan su Ai ni ma na ga wani ke da ba hadiya ne.
Ni na ɗauka iya snack ɗin. Sai daga baya kuma sai ga su basmati an
bayyana da da jaja da kuwaye. To masu kallo, yanzu kai tsaye za mu je ga yadda aka gudanar da bikin kamun. Kasancewar a dama al'ada ce wadda tsakanin a ƙawaye da dangin ango sukan yi cinikayya kafin nan a gudanar da bikin kamu. Zan iya cewa a wannan karin ma ni na sha dariya yadda aka gudanar da bikin kamu, kasancewar MC bakin santa ita ma ba gada wace.
Ita ma Gaskiya dai. To kin san dama shi kamu al'ada ce da ta daɗe ta malam Bahaushe da ta samo asali tun iyaye da kakanni za a ce, kuma da babu ma ko ba wannan kiɗe-kiɗen, kin san akwai kiɗan ƙwarya, kuma akan sa amarya a lalle sannan a zo a fesa mata turare.
Bahaushe sosai. Ana yi, Lalle, Turare,
To duk da wannan zamani da ci gaba da aka samu, har yanzu malam Bahaushe bai yadda al'ada ba.
Amma hakan ake yi,
Yanzu dai ba za a zuba miki lalle da waye ba, amma dai za a fesa miki turare, kuma za ki shigo ne kanki a rufe, sai an kama ki ne kafin nan sai a buɗe ki, sai kuma daga nan a nan ne ciniki
Sai dai a feshe ki da turare. Rufe, sai a buɗe Ne yake faɗawa. Eh, sai ta ma amarya Hafsa sai aka daddale ta da miliyan 1. Kai! A wannan ma a kamun kenan.
Capacity.
Eh, capacity wannan ma a kamun kenan.
Ƙawaye amarya sun yi ƙoƙari.
Sun yi ƙoƙari.
Ka samu ƙawaye tsaye.
Yi gaskiya.
In baka samu ƙawaye masu baki ba, sai su baka a ruwa.
Sosai, haka ne gaskiya, wannan ta haka ne, na yadda. Da wasu kallon bari je a mu kalli yadda aka kama ita Hafsa a yayin bikinta na kamu. Kamar yadda aka saba, 'yan uwan ango suke kama amarya bisa ba da kuɗin kamu da ƙawayen amarya suka buƙata kafin buɗe musu fuskar amarya. An kawo kuɗin kamu bisa al'ada da girmamawa, wadda ya kai naira miliyan 1 kamar yadda ƙawayen amarya suka buƙata. Wannan ya nuna cewa dangin ango sun shirya da cikakken shiri kuma sun girmama dangin amarya da al'adarsu. Kuɗin kamun ya kasance alama ta soyayya mai zurfi da ƙauna. Daga bisani, 'yan uwan ango suka buɗe amarya, aka feshe ta da turare mai ƙamshi tare da yi mata nasiha. To madalla masu kallon mu, da fatan kun kalli yadda aka kama ita a zan iya cewa amarya Hafsa, inda aka gudanar da bikin kamun kamar yadda muka muku jawabi kafin mu tafi a zuwa wannan faifan bidiyon. Alawiya, dama a ka'ida idan aka shigo da amarya aka kama ta, sai ango ya bayyana. To me yasa ya baya zuwa lokacin da za a kama ta?
Ai kin san abin da ya sa shi, kin san kamu na gidan mata ne, kamu ba na gidan Ba.
Dan maza bane.
Ai zaki ga a wajen biki yawanci duk wani kamu dangin ango ba su da yawa, kaɗan ne waɗanda suke hallara, saboda sun yi kara ne sun zo, amma asalin bikin ba Kamu na gidan mata ne.
suke zuwa, Ba nasu bane.
To yawanci ma zaki ga sai an kama amarya kafin ango yake zuwa. To a wannan bikin ma hakan ce ta kasance.
Gaskiya.
Sai bayan da aka gudanar amarya ma ta buɗe fuskar ta, sai daga baya kuma aka gabatar da shigowa ango tare da abokansa, inda su ma abokansa dai ba a bar su a
Sai na ga ango kawai, na ce to. Ango, nasa, A baya ba. Kai, an gama capacity ne gaskiya, a ce wata iya wata.
Shi ma dai angon dai shi ma
Ba laifi, shi wajen tuwa da Ahmed din ai ba na wasa ba ɗan wanda dai kuma garin ne.
Yawwa,
Fulani ne, za mu yi son kai a nan. Madalla masu kallon, bari mu je ga shigowar ango a daidai wannan lokaci.
Cikin kwarjini da kamala, yana sanye da kayan zamani masu kyau da ƙayatarwa, tare da marawar abokansa cikin murna da farin ciki, yayin da amo na algaita da sauti masu ratsa zuciya suke tashi.
Say cheese. Snap. ‘Yan matan amarya, ku shirya da Allah. ‘Yan matan amarya, ‘yan matan amarya, ku taso.
To masu kallon mu, yanda shigowar ango ta kasance kenan. To shi dai wannan biki, kin san a lokacin energy bai fara ba, sai daga baya da biki Kin san
ya yi biki, eh. Da farko ai na ɗauka na ce gidan wata kila ko irin tare ne, daga baya
Amma daga baya da biki ya biki, wasu ma sun fara tafiya. Kin san bikin ya dan ja time haka ɗin nan, sai da aka fara tafiya kuma fa sai aka fara baza Ƙawayen amarya iya rawa, sai daga baya suka bayyana kansu, ashe su ma sun iya rawa, su ma dangin amarya.
capacity, eh. Ba su
Aka yi ta rawa dan bikin nan, kin san cameraman ɗin ma da ƙyar
Da ƙyar kuka ƙara sai shi.
Saboda biki irin ya fara energy DJ ɗin, shi kan shi DJ ɗin daga baya ya fara saka
waƙoƙi masu daɗi ba, eh.
Mutum ba, sai daga baya fara sakin su, daga nan kuma habawa mutane, ai sai aka baje, aka saki.
Ai ni ma wata lokacin da yake haka aka da kowa. Sannan kuma gaskiya abun ƙayatarwa ma, an ɗauki hotuna mabambanta, sannan kuma mun kalli cameramans da kuma videographers masu capacity, iya capacity, ciki har da ɗan Tozali da kowa ya dai baza capacity, eh, kowa ya baza capacity. To haka dai a masu kallo, bari mu je ga yadda aka ragargaje, aka rausaya a daidai wannan lokaci. DJ ya kunna waƙoƙi na soyayyar zamani, inda dangi da abokai suka tashi suka yi rawa. Ango da gimbiya amarya suna ta murmushi da kallon juna cikin ƙauna. MC ta gabatar da abubuwan ban dariya, tambayoyi masu ƙayatarwa da gaisuwa ga manyan baƙi, wadda ya sa kowa ya shiga cikin nishaɗi da annashuwa.
To, na ɗaya dai yarinya ce mai ilimi sosai, ba ma ilimi kaɗai zan ce ba, sosai sosai. Sannan kuma mai tarbiyya, mai hankali. Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Allah ya sanya alkhairi. Shawari shine ka bi mijinka, so ka kiyaye abubuwan da baya so.
To masu kallo, kun ga dai irin cashiyar da aka yi, kun dai na san an hango saboda
Ai, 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 ana yin da kyar aka
ci abinci ya ji wani sauti irin yadda ana ba
da ya ba shi ba.
Zaki ga ya koma ya ce a ai sai na rawa. To masu kallo, yanzu kuma za mu je ga irin yadda abokai, yan uwa, iyaye, kakanni, ƙawayen amarya aka fatan alkhairi ga wa'innan ango da amarya.
manyan baƙi
Kowa ya yi fatan alkhairi, an yi addu'o'i. Wasu daga cikin ƙawaye sun faɗi alaƙarsu da ita amarya, sannan kuma akwai iyaye ma wanda suka faɗi, suka yi addu'o'i kuma na fatan alkhairi da zaman lafiya.
To haka yake.
Sunana Anti Kulu. Amarya 'yata ne ta wajen uwarta, ta wajen ubanta, duka gaba ɗaya.
Iyayen ango da amarya sun yi jawabi tare da addu'a da fatan alkhairi ga sabuwar rayuwar masoya.
Suna da yawa, ba wai don na haife ta ba ne.
Ba wai dan tana tawa ba.
Tozali ta samu jin daɗi ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arzikin amarya da angonta Ahmed, inda suka bayyana kyawawan halayen amarya tare da yi wa ango albishir na dacen mata. Gimbiya Hafsat ta girma a cikin tarbiyya tare da yaba yadda aka gudanar da bikin cikin tsari da nutsuwa.
Akwai tsafta, don har muna tsokanan mamanta muna ce tana da disease na tsafta. Akwai iya girki, akwai karamci na bako da tattali, duk dai yawanci abin da ɗan adam yake nema a halin ya mace, Allah ya hore wa mahaifiyarta, kuma haka ta yi training ɗinta da sauran sisters ɗinta guda biyu, su an aurar da su. So ni alhamdulillahi ina ga Allah ya taimaki Ahmed, Allah ya masa, ya samu sa'a. Sai dai kawai abin da na zamantakewa tsakaninsu shine kawai ne za mu musu addu'a, Allah ya ƙara haɗa halinsu, ya haɗa kansu kai, ya ba su zaman lafiya, ya ba su rayuwa mai albarka. Amma a dai halinta, discipline da kike nema a ya mace da tarbiyya da kunya, muna iyayenta, amma duk da haka kunyan mu take ji. Shine na ce miki alhamdulillahi, because ai ba ta, yanzu ta gama, medical doctor ce, yanzu ta yi final exams ɗinta, so kin ga ba wai she 16, 18 ba ne. To ta kai munzulin ɗaukan tarbiyyan gidansu. So alhamdulillahi, a yanda na santa, na gaya miki, ya ce wajen babanta, babanta cousin ɗina, mamanta ma cousin ɗina, kuma tare muka girma da iyayenta, so da mamanta. Saboda haka na san abin da ta ɗauka, saboda ina gani, ina zuwa gidan, tana zuwa gidana, muna mu'amala sosai. So na san halinta, shi yasa na ce miki alhamdulillahi ya yi sa'a. Sai dai halin zamantakewa na yau da gobe, wannan kuma kowa ne yana yi. To shine muke addu'a, shi ɗin ma Ubangiji Allah daidaita tsakaninsu, Allah ba su zaman lafiya, Allah haɗa kansu, su zama sun yi zaman amana a tsakani, zaman haɗin kai. Kuma ina mata addu'a, Ubangiji Allah ba ta albarka fiye da nawa. Abin da na samu a duniya na albarka, ina mata addu'an Allah ba ta fiye da haka. Allah ba ta dauriya da haƙuri, ta zauna gidan aure irin na mahaifiyarta da namu dukanmu. Shine nake mata addu'a. Shi kuma Ubangiji Allah ya sa mishi shi ma tsoron Allah, ya riƙe ta da amana da gaskiya, ya zama wa a gare ta, ya zama uba, ya zama aboki a gare ta.
Sunana Hajiya Amina Usman. Sister ta ce, yayarta ce. Albishir? To, amaryanmu dai tana da kunya, tana da kirki, tana da kawaici, tana da haƙuri, kuma tana da juriya. To, ina mishi albishir da ya yi sa'an mata, insha Allahu, kuma muna fatan shi ma Allah ya sa mu same shi da kyawawan halaye. To, shawara, su dinga communicating da junansu in abu ya tashi, saboda communication shine babban abu. Idan har abu ya tashi ko na ɓacin rai ko kuma wani sa'insa tsakaninsu, to in dai har za su zauna su yi magana a junansu, komai zai zo musu da sauƙi ba tare da sun sa kowa a ciki ba. Shawarar da zan ba su kenan, kuma ina musu fatan alheri. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya ba su zuri'a ɗayyiba.
To, sunana Muhammad Bukar, abokanaina suna ce mun Senator. Ango dai abokina ne kuma aminina ne da muka jima muna tare. To, alhamdulillah, a gaskiya ita wannan amarya babu abin da za mu ce mata ille sai dai alhamdulillah, saboda ta yi dace, ta samu mutum mai haƙuri, mutum mai zumunci, mutum mai mutunci, mutum mai daraja mutane.
Sunana Muhammad Abubakar. Eh, ni abokinsa ne. Eh to, gaskiya ba laifi, yana da hali mai kyau. Yana da kirki, yana da mutunci da mutane, yana da addini.
Ok, sunana Usoko Kenneth Johnson. Abokina ne, is my childhood friend. Abokina ne, abokin amana na ne. Ango dai, all I can say is mutumin kirki ne, Mutum ne mai tsoron Allah, mutum ne wanda he's focused and dedicated to whatsoever he's doing a rayuwa.
An ɗauki hotuna masu kyau da bidiyo domin adana wannan rana ta musamman. Masoya sun zauna tare da dangi da abokai, inda suke raha da dariya. Wannan rana ta zama abun tunawa ta har abada, ranar da soyayya ta yi nasara tsakanin Gimbiya Hafsat da angonta Ahmed. Bikin kamun ya kasance cike da annashuwa, soyayya da nishaɗi. Ya zama abin tunawa ga kowa da ya halarta. An ci an sha, sannan an cashe tsakanin ƙawayen amarya. Allah ya albarkaci wannan aure da zaman lafiya, fahimta da farin ciki mai ɗorewa. Masoya sun fara sabon babi na rayuwa cike da ƙauna da bege. To madalla masu kallon mu, da fatan kun kalli yadda wannan bikin kamun ya kankama. Kasancewar kamu dai al'ada ce ta Hausawa, wadda kuma zan iya cewa ana yin shi tun tale-tale da dai mukan saku lalle muka sani, amma daga baya aka mai da shi na zamani. To amarya Hafsat tare da angonta Ahmed. Duk da haka fa, masu kallon mu, bai kare ba. Yanzu kuwa lokaci ne da zamu nausa zuwa dinner. In aka ce dinner, ai kin san shi ƙarshe ne.
Ita ce dama ta maza.
Mazaje.
Kin san ta gidan maza ce, a nan ne ake kuma baje capacity. In banda ma hukumar EFCC zuba kuɗaɗe, a nan ne ake baza capacity liƙi.
ta hana
Amma saboda wannan doka da ƙasar Najeriya ta saka, hukumar EFCC, shi yasa yanzu zaki ga da wahala a biki.
Sai dai a ajiye kwando.
Sai dai a sa kwando ana
zuba kuɗi. Eh, amma duk da haka fa an baza capacity fa. Kai, ai ni na ce ni ban gane cewa aunties ɗin masu capacity iya capacity ba. Sanda aka zo dinner, na ga wata shigar leshi ja da aka yi, na ce kan bala'i.
Ki ce wanka ya bi jiki.
Wanka ya bi jiki gaskiya. To madalla masu kallon mu, kamar yadda muka yi magana, yanzu kuwa za mu yi dubi zuwa ga dinner, inda a ranar 23 ga watan Agusta shekara 2025 aka gudanar da dinan auren Hafsat tare da angonta Ahmed. Dinan auren Ahmed da Hafsat a cikin yanayi mai cike da annashuwa da ƙayatarwa. Ranar 23 ga watan Agustar shekara ta 2025 an gudanar da dinner na musamman domin murnar ɗaura aure tsakanin Ahmed da masoyiyarsa Hafsat. Taron ya gudana ne a ɗakin taro na A-Class Event Center, ɗaya daga cikin wuraren taro mafi ƙayatarwa a Abuja, wadda ke da kyawawan tsari da ingantaccen sabis. A-Class Event Center yana cikin Maitama, ɗaya daga cikin anguwanni da suka fi ƙayatarwa a Abuja. Wurin yana da cikakken tsari na zamani, tare da fitilu masu haske tamkar wata da kayayyakin ado na zamani kuma na alfarma. Ɗakin taron ya kasance cikin shiri na musamman, an ƙawata shi da furanni masu launin fari da ƙamshi, fitilun chandelier da teburin da aka lulluɓe da kayayyakin ado masu kyau. Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa lokaci ne da zamu sada ku da yadda amarya, ango, ƙawayen amarya, aunties, dangin ango duk suka yi shigowarsu, wadda kowane shiga ya ɗauki hankali, sannan kuma an fa baza capacity kamar yadda na gaya miki.
Kin san dama shi bikin dinner an fi baza capacity gaskiya.
Kuma abun da ma ni ya ja hankali na a shigowar dinner, sai na ga still kuma wai a dinner ma yayyunta ne suka sake sambaɗo ta suka shigo da ita gurin ango, aka miƙa mata shi, na ce
to
To ko da yake ai dole a mata ma, saboda 'yan lele ce, ita ce ɗaya a cikin su.
Lele a cikin maza. To kin ga dole ta ga gata.
Kwarai kuwa, in ji wata na jiyo ta inda nake zaune bata sani ba, shi ne ce da ta san da waye take ko ta ta yi wani zance wai ango ya garaje za su iya mamake.
Ai dama wacce take tsakiyar maza ko kuma ɗaya a cikin maza ba ta taɓuwa, a shalele ce sai inda ƙarfin su ya
ƙare. Ƙwarai kuwa. Za mu je ga yadda dinner ya kasance, Alawiya. A kasancewar dinner kin san kamar yadda aka sani tsari na dinner akan gudanar da, za a buɗe da addu'a, kana daga bisani kuma sai a zo ga tarihi da ake bayarwa na ango da amarya. To abin da ni ya ja hankali na a yayin da ake bada wannan tarihin amarya da ango, sai na ga duka suna kuka. To Zai lallashi wani?
Shi ne. To kin san mutum lokacin da zai zama emotional bai sani ba, kawai hawayen ma sai ka rasa ta yaya.
Bare wani abun ana faɗan akan ka ne zaka ji a duk kai kai ne kai wannan da sauransu.
Kin san harkan da ya shafi aure da biki babban ci gaba ne da achievement, to dole za ka ɗan ita amarya dama za a mata uzuri ga yanayin tunanin rabuwa da gida, rabuwa da dangi. Kin san mace duk yanda aka fara hidimar bikinta zaki ga duk rawan kanta ta ɗan yi saboda irin ana tunanin na bar gida, zan bar gidanmu, kaza kaza, zan je wata sabuwar rayuwa, sabon family.
sauki, Gaskiya. To a masu kallon mu, bari mu je ga yadda dinan ya kasance. Ango Ahmed ya yi shiga cikin manyan kayan zamani masu ɗaukar hankali, ɗauke da murmushi a kyakkyawar fuskarsa. Gimbiya Hafsat ta sha kwalliya cikin ƙayataccen farin leshi na zamani mai sheƙi da kwalliya na zamani 'yan ƙwalisa. Amarya Hafsat ta samu rakiyar yayyunta maza cikin salo da kuma kwalliyar zamani ta babbar riga da baƙar dara, inda suka damƙa ta ga angonta Ahmed, wadda ya taso cikin murmushi ya karɓe ta, wadda hakan ya sanya mahalarta bikin cikin begen burge su da kuma yadda ma'auratan suka dace da juna. Ƙawayen amarya ba a bar su a baya ba gurin baza capacity, masu ɗinkin da ke magana kafin su yi magana. Salo ya sha bamban, su ne taurarin biki, inda suka shigo da izza, salo da kuma kyau. Nan take ɗakin taron ya canza domin kyawawan halitta sun sauka. Magana ake ta shigowar manyan mata masu capacity, aunties na amarya, taurarin dare da rana, inda suka yi shiga cikin jan leshi mai sheƙi kamar zinariya ta ƙasar Hausa. Suna tafiya kamar sarakuna, ga ɗaukar ido da ƙamshi. Kwalliyarsu tamkar furen lambu, tana ɗaukar ido da zuciya. Idan suka shiga ɗakin biki, sai komai ya canza, haske ya ƙaru, sannan farin ciki ya ninku.
This is for the fathers. This photo is for the fathers.
Dangin ango masu amarya ba a bar su a baya ba gurin haskaka ɗakin taro da kwalliya tamkar sarakuna masu daraja, 'ya'yan giwa masu tafiya da izza. Ahmed ɗan sarki, mai halin mutunci, mai kyauta kamar damuna, maganarsa zinariya ce, danginsa taurari ne wadda suka haskaka biki da annashuwa, masu albarka, masu farin jini a ko'ina, ga su da girmamawa da kuma ƙwarjini. Bayan an buɗe taro da addu'a, aka fara gudanar da bikin dinan auren Ahmad da Hafsat, yayin da babban aminin ango ya fito don bayyana kyawawan halayen ango, inda ya ba da takaitaccen bayani da kuma tarihin ango Ahmed. Daga bisani babbar ƙawa kuma aminiyar amarya ta bayyana ita ma domin ba da takaitaccen tarihin amarya Hafsat, wadda ya sanya ita kanta amaryar ƙwalla.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Good evening, everyone. For those of you who don't know me again, my name is Fatima Baffa, and I have had the absolute of being friends with Hafsat for 15 years. Alhamdulillah. Hafsat is fiercely loyal to everyone she meets, people around her. She will tell you if your outfit is terrible, usually with a gentle smile, so you can't even be mad. We've shared countless late night talks, questionable fashion choices, and just stare at us in public. And through all of it, I've seen her be the kind of person who shows up whether with tissues, cakes, or a well-timed joke. Then along came Ahmed. Catch feelings, not flights. That's the hashtag. So then along came Ahmed, and suddenly our coffee dates turned into stories that began with Ahmad said, Ahmad that, Ahmad did this, so, so, and all. And ended with her grinning in a way I hadn't seen. I want to end this with saying, Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya haɗa kanku, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya ba ku zuri'a ɗayyiba. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Thank you, everyone.
To masu kallo, baya ga wannan yadda aka faɗi tarihin ango da amarya, kuma yanzu za mu je ga yadda aka fito kuma aka yi ba da saƙon taya murna na wannan aure da kuma wannan bikin shagali.
Kin san kowa dama irin ɗaiɗaiku daga cikin manyan baki su fito su tattauna domin kuma su ba da su ma shawarwari da ya kamata a
yi. Kamata zaman aure sai haƙuri, kaza kaza dai da sauran.
To a nika ai da ni da single ce har yanzu. Masu kallo, bari mu je ga yadda jawabi ya kasance. An gabatar da jawaban taya murna daga iyaye, manyan baki, 'yan uwa da abokai. Jawaban sun ƙunshi taya murna, nasiha, fatan alkhairi da tunatarwa kan muhimmancin soyayya da jituwa a rayuwar aure.
And he was able to succeed. I'm equally caught off guard. So, compare me with him. He's a doctorate degree holder. I'm not used to speaking in public. And today I believe is a day of joy and ceremony.
To madalla masu kallo, barka da yanzu kuwa lokaci da za mu sada ku da Tozali TV, idon ku a ko'ina. Ai wannan karon kan na gani idon su a ko'ina ne.
Babu wani clip da ya wuce idan.
Gaskiya, gaskiya ba inda ya wuce a wannan bikin da Tozali bata leƙa ba. Haka yasa ta zakulo wasu daga cikin ɗaiɗaikun dangin ango, abokanaye da sauransu da manyan baƙi domin su tattauna tare da ba da nasu fatan alkhairin da wannan auren. Tozali ta samu tattaunawa ta musamman da wasu daga cikin manyan baƙi, 'yan uwa, abokai da dangi domin jin ta bakinsu akan wannan gagarumin biki da kuma fatan su ga ma'auratan.
Tana da kirki, mun yi rayuwa, so irin ya zan ce maka ne, ka san sisters za a yi faɗa, za a yi daɗi, to mu ba ma faɗa. Kawai kullum muna daɗi ne, mu yi hira, wata ran ma har ba ma bacci saboda irin daɗin hira.
Ni ne wazirin Jama'are.
To Allah shi taimaki Dokta, yau gashi Allah ya kawo ka babban birnin tarayya Abuja kuma ka zo yin murna ne. Wai ya kake ji yau?
Na'am, ban ji.
Ce ya kake ji yau a matsayinka wanda ya zo wannan biki?
A to, alhamdulillah, Allah ya kawo mu wannan rana kuma ya kawo mu wannan lokaci. Abu ne wanda kowane mahaifi yana fatan ya ga Allah ya gwada mishi radda ɗan shi ko 'yar shi zai yi aure don saboda ci gaba da sabon rayuwa.
Shinka da matsayinka a wannan taro?
Sunana Dr. Adamu Ahmed Abdullahi, ni ne mahaifin ita Dr. Hafsat mai aure yanzu yau.
To ya kake ji yau?
A rana ce ta farin ciki tunda yar auta ta ce take aure, kuma abu ne wanda kowane uba yana fata Allah ya nuna masa irin wannan rana. Domin yanzu ya zama daga ita saura ɗan auta namiji guda ɗaya. Insha Allah duk sauran kowanne ya riga ya samu gidan mijinsa, wacce suka samu gidan matansu kuma sun auri matansu insha Allah. Muna godiya ga Allah da nuna mana rana.
To ga taro sun zo wurin ka tun wurin ɗaura aure har nan wurin, ya ka ji a zuciyanka?
Ai sai dai a ƙara musu godiya don an nuna min zumunci, an nuna min kara da karama. Mutane sun taho daga Lagos sun zo wannan taro, mutane sun taho daga Kano, daga Kaduna, daga duk faɗin Najeriya. Za a ce babu abin da za a yi ce musu da godiya, a kuma yi musu fatan alheri, Kowa fatan a more a ji daɗin wannan biki da muke a yau, a taya mu murna, sannan kuma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Muna godiya ƙwarai, Allah ya ba su lafiya. Ka da martaban da Allah ya maka.
Sunana Bello Sani Galadanci, a journalist and broadcaster, retired but not tired.
Alhamdulillah.
Da farko ina yi wa wannan gidan talabijin mai albarka na kanwanmu yanmu albarka. Ina Allah ƙara muku albarka. Kullum muna tare da ku, kuna nishaɗantar da mu, kuna ilmantar da mu, kuna faɗakar da mu. To, ni aminin Sa'i ne fiye da shekara 50, tun muna yara ƙanana. Saboda haka ni bikin 'yata ne wannan. Shi ma Malam Amadu, ɗan mai girma Sarkin Yamman Gire, ango, ƙanina ne shi ma, tunda da abin ɗaya ne. Muna cike da farin ciki, muna yi wa mutane godiya. Mai girma Sa'in Jama'are, Dr. Adamu Abdullahi FNIM, mutane sun nuna suna tare da shi. Mutane arziki ne. Mutane da muka ga tururuwarsu a masallaci yau a Alnur Masjid, da kuma kana ganin dai nan gurin, to wannan ya nuna ana zaman lafiya da mutane. Muna yi wa kowa godiya. Ango da amarya, muna yi musu addu'a, Allah ya sa albarka da alheri a tarayyarsu, ya ba su zuri'a ɗayyiba. Iyayensu kuma Allah ya ba su lada da ƙarin ɗaukaka bisa tarbiyya da suka yi musu har aka zo wannan matsayi. Kuma hidimar da kuke ta faɗakarwa, dukkan kafofin yaɗa labaran da namu na arewa musamman, Allah ya ƙara muku kima da ƙarfin gwiwa da haƙuri da harkar mutanenmu, saboda 'yan Najeriya ba a yi musu gwaninta. Hidimar da kuke muna gani, muna jin daɗi. Allah ya ƙara muku ɗaukaka, da ma'aikatan da ita mai gidan da kuma ku kanku da aikin. Allah ya ƙara muku daraja da albarka. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alheri. Madalla.
An gabatar da abinci iri-iri kamar su jollof rice da naman kaza, fried rice da prawns, spicy Singapore rice, shredded chicken da beef. Abun sha kuwa ba a magana, sun cika teburi ta ko'ina, inda kowa ya samu abin da ya dace da ɗanɗanonsa domin goge wuya. An yi nishaɗi tare da sanya kiɗe-kiɗe masu daɗi a ɗakin taro, inda DJ ya sanya waƙoƙin zamani na mabambantan mawaƙan Hausa, Afrobeat da R&B, inda aka ga ango Ahmed da gimbiya amaryarsa Hafsat suna takawa tare da rausayawa cikin farin ciki da annashuwa. An kuma gabatar da wasa tsakanin abokan ango da ƙawayen amarya domin nishaɗi.
Wetin you dey cry, yo, yo? Stop, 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 make you no cry again. When I wan sleep, my mother go bed me. She go lie me well well for bed. She cover me cloth, say make you sleep, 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 my pikin oh. When I dey hungry, my mother go run up and down, dey find me something wey I go chop. Sweet mother.
All right, all right, we're expecting. Thank you very much. Thank you. Cards. This is a primary school game, and we all went to school, different schools. So today, you will prove to me where you got your primary degree, your secondary degree, your university degree, your master's degree, your doctorate degree. You will prove it on this table today. Ladies and gentlemen, are you ready? All right, these are the instructions.
Okay? Women, I want to see if you can work together. And men, I want to see if you can work together even better, okay? But I know the women, I'm already on your side, okay? So don't worry, I've rigged the election, so don't follow me. So if you want your team, there's no separation between the couple. But today, we're going to do Team Hafsa, okay? So Team Hafsa, make some noise! Wow, oh wow. All right. Now, I'm going to make your, I don't want you to make some noise. If you're for Team Ahmed, please say Ahu! Say Ahu! Awesome, awesome. So now, you are clockwise, okay? This is your first person, and this is your last person. This is your first person, and this is your last person. Audience, watch them, okay? The audience, you are the judges, okay? You are the judges. Now, this is letters A to Z. This is A to Z. There are double vowels, double A, double B. Each letter comes in two, okay? There are so many. You can use as many as you want. I'm going to tell you to spell a name, okay? Spell a name, okay? And remember, ladies, Ahmed, Ahmed, Ahmed! Ladies and gentlemen, DJ presenting Start! Oh! Now put your cards back. Oh my gosh, it's 2-0. It's 2-0. Team Ahmed is winning. But women, if you believe that Team Hafsa can win, make some noise! Beautiful, you still have support. Right? Are you telling me? Are you listening to me? I believe Ahmed and Hafsa are what? They're in love, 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 love. The men, again, have spelled love. Ladies and gentlemen, give us Team Ahmed. Awu! Awu! Oh my gosh! Mr. Ahmed. Wait, Mr. Ahmed. What have you been doing with this friendship? Tell us your secret. Prayers. Prayers. Oh wow. Okay. I know she prays too. So now I'm going. All right. Ahmed just said something very nice. You see how respectful this husband is? He said, "Ladies first." So there's no ojoro. Everybody, ojoro, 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 no dey work. So now let's even make it the ladies. All right. Hafsa's turn. What word are we doing?
House.
House, house, house. Make it quick. DJ, where are you? Beautiful. Ladies and gentlemen, the men. Once again. Now, they say a man may build a house, but a woman will make it a home. So I understand if you listen. But once again, have confidence in your girls. What's your name? Khadija. Is your team going to be better and impress me?
Inshallah.
Inshallah, by God's grace. I love it. Ladies and gentlemen, the next word. DJ, I hope you're watching me. Hafsa, give us a really lovely word. One, two, three, go. I apologize. You see, you can tell I'm biased. I came back to her. But ladies, let's do it. It's Ahmed's turn. Give us the word in three, two, one.
Dujima. Dujima.
Dujima ne. Dujima. Oh, yauwa. Ladies and gentlemen. Wait, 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 wait. Wait. I want to, wait, wait, wait. It's like I'm sensing something. It's like the men rehearsed this game when they were at home. They rehearsed it. All right, all right. All right. Dujima, one more time for them. Team Ahmed again. Au! All right, the final word of the day. I want to ask one of our parents, if possible, if you call me to the table for the word, I'll come and take it. One of our parents can give us a word, if that's okay. Any suggestions? I'm just making sure. Any word they want. If you call me, I will answer any word you want them to spell. Let me come to the table. All eyes closed. All ears closed too. I'm going to hear the word they're giving me.
And gentlemen, in marriage there is something. Although they say the man is the head of the wife, but they work as one team. Okay, they work as one team. And guess what they work as? There is equity in marriage. Equity, equity. DJ. Equity. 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 Ladies and gentlemen, one more time, Team Ahmed again has brought about equity. All right, we have two more, and then we're rounding up. Two more words. Huh? From the mothers, okay. Your word. Are you ready? No, don't tell me, don't tell me. All right. Ladies and gentlemen, the men are like 5-0 up. And you guys are learning something. Men are very, very intelligent. But I know you are just as intelligent. But they are teaching you guys something. They are teaching you something today. Ladies and gentlemen, I believe the men. So you people are being taught. You are being taught, eh? You are being taught something, okay? This is for 1 point. Ladies and gentlemen, okay? You are being taught a what? A lesson, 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 lesson. Lesson. Oh my gosh. What is going on here? What is going on here? What is going on here? The men are really teaching them a lesson. Once again, Team Ahmed. Au! Au! All right, the final word of the day is worth 10 points. 10 points. 10 points. Ladies and gentlemen, if you're just joining us, welcome to the Hafsa and Ahmed wedding day. We're having such a spectacular time. The energy in the room is through the roof, and we're from the stratosphere, the atmosphere, even from the galaxy. Ladies and gentlemen, all right. Are you ready? Winner takes all. Winner takes all. The first shall be the last, and the last shall be the first. Who knows my name? Ladies and gentlemen, my first name is actually Emmanuel. My second name is Edwin. I have five children. A lot of people don't believe I have five children. But I am the master of ceremonies today. And ladies and gentlemen, whoever can spell MC Eddie, MC Eddie, go, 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 go. MC Eddie, MC Eddie. Arrange yourself, arrange yourself. D, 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 done, D. Ladies and gentlemen, the winners of the competition, give it up for Team Hafsa! All right. Thank you very much. Thank you very much. Wow. Team Hafsa, what did I say? The first shall be the last, and the last shall be the first. Ladies and gentlemen.
An ɗauki hotuna da bidiyo masu kyau da burgewa daga photographers da videographers ƙwararru. Ɗakin taron ya kasance cike da kyawawan hotunan ma'aurata da baƙi na musamman, wanda hakan zai zama abun tunawa ta har abada.
Daga ƙarshe an gabatar da kyaututtuka na musamman ga manyan baƙi, 'yan uwa da abokan arziki. Kana daga bisani aka rangaje da sauti masu daɗi tare da taka rawa tsakanin 'yan uwa da abokai da ƙawayen amarya da ango. To madalla masu kallon mu, yadda bikin dinner ya kasance kenan a daidai wannan lokaci daga ɗakin taron A-Class, a zan iya cewa event center nan cikin Abuja, wadda ya kasance na nan a Maitama ne, wanda fa gurin fa sai masu capacity, iya capacity ake zuwa. Kuma ɗakin taron gaskiya ya ƙawatu, duk da ni ma na ce kai Fatima a wannan ka sai dai ɗan leƙa kawai ki.
Gaskiya kin san ita dinner dama a yanayi na yanzu ma ba kowa yake dinner ba.
Gaskiya.
Sai kana da capacity, in babu capacity dai sai dai a tsaya iyaka.
Eh, a yi kamu kawai. To masu kallon mu, a gari a alawiya lokaci mana hararen mu. To amma dai wani satin in Allah da za mu sake zakulowa, mu sake mu kusa cikin Abuja, domin dama idan mu fa a ko'ina yake, mu sake kawo ko shagalin biki.
Za mu tabbatar ya ƙayatar.
Ya ƙayatar insha Allah, kamar yadda na Hafsat tare da angonta Ahmad ya kasance. To duka duka a mu za mu naɗe tabarmar shirin a madadin hukumar gudanarwa ta tashar Tozali TV, wadda muka yi mata take da idon ku a ko'ina, tare da kuma haɗin gwiwar abokiyar aiki na da muka gabatar da shirin tare da ita, Abokan aiki da suka taya mu zuwa ɗaukar wannan hotuna, ko in ce suka taya mu haɗa na'ura domin kawo muku wannan shirin, wato Rabiu Adamsa tare da Al'amin Safiyanu suka ɗauki wa'annan hotuna tare da bidiyon, sai kuma editan da ya tace shirin ya zo gare ku.
Alawiya Ismail.
Ni Fatima Hamu da na shirya kuma na gabatar nake cewa ku tare mu a wani cikin shirin na Biki
Bidiri.